Abdullahi dan Umar ya ce, lokacin da nake yaro saurayi ban yi aure ba, sai na baro gidan iyayena, sai na dawo masallaci nake kwana dan in rinka samun daman hadda Qur'ani da tashi da daddare in yi sallah da sauransu. Yace to 'yan kwana biyu sai na daina, kawai in na kwanta a masallaci sai in yi ta bacci na. Yace wata rana sai na yi mafarki, mala'iku guda biyu sun zo sun tashe ni cikin dare, sun tallafe ni, wannan ya kama kafaɗata ta nan, wannan ya kama nan, suka kai ni ƙofar wutar jahannama, suka buɗe na ganta, sai suka rufe, suka dawo da ni na kwanta. To a al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam duk bayan sallar asuba yakan yi wa mutane fassarar mafarki, yakan ce ku gaya min mafarkanku in fassara muku. Ibn Umar ya ce na yi mafarki amma ina tsoron fassararsa, sai na ga ba zan iya faɗa ba dan kan fassarar ta yi muni. Yace sai na saɗaɗa na tafi gidan Annabi wajen yayata Hafsa, sai na ce idan Annabi ya shigo gida ki ce masa wani mutum ya yi mafarki, kar fa ki faɗi sunan, ki ce ga abin da ya gani, ga abin da ya gani. Manzo Allah yana shigowa gida sai na Hafsa ta ce masa wani mutum ya zo ya yi tambaya akan mafarki, ya ce in gaya maka ka fassara masa. Sai ce me mafarkin? Sai ta faɗa, sai Annabi ya fashe da dariya ce ai ƙaninki ne Abdullahi. Saboda Allah ya gaya masa, ya haska masa. Sai ya ce to ki ce ya kwantar da hankalinsa, sallar dare da yake yi sai ya daina. Ni'mal rajulu Abdullahi kana yaqumu al-layla fatarakahu. Madalla da mutum irin Abdullahi, amma sallar dare yake sai ya daina. Ibn Umar ya ce tunda aka gaya mun wannan, yau lokacin da yake ba da labarin, a lokacin da ya yi mafarkin bai shekara 20 ba, ya ce amma yau gashi na wuce shekara 60 ban taɓa fashin sallar dare ba tun daga wannan ranar. Wai a banza waɗannan mutanen za su cika duniya da suna? Su ba a zamanin TikTok suka zo ba, ba a zamanin Facebook ba, ba a zamanin abin tauraron ɗan adam ba, ba a zamanin jarida ba. Kana tsammanin a banza Allah zai ɗaga sunansu yau sama da shekara 1000? Kai a garinku shekara 10 da mutuwarka an manta da kai? Su fa ba 'yan Kano ba ne. Yau in ana labarin Ibn Umar sai ka ɗauka ɗan Dala ne. In ana maganar Imamu Malik sai ka ɗauka ɗan Goron Dutse ne. In ana maganar Abubakar sai ka ɗauka ɗan Jakara ne. Duk ba su zo nan ba, ba su ma san nan ba. Amma yau labaransu sun fi na waɗanda aka haifa a Kano. Saboda me? Saboda sun yi wa Allah abin da yake so. Da aka yi aje ambatansu. Shi yasa duk wani ɓata gari, shashasha a ashasha, mara hankali, mai bakar aniya, mai bakar riga, mai bakar fuska, wai ce zai dashe hasken waɗannan mutane, wallahi ɓata wa kansa lokaci yake. Wallahi muna mai da martani ne ba dan komai ba, amma wallahi mun san ko da maganar mu ko ba maganar mu, wallahi Allah ya alkawarin sai ya tsare mutuncin mutanen. Ai tunda suka bi annabinsa, suka yi imani da shi, suka taimaki addininsa, wallahi an gama, an gama. Amma idan kana da ja, ka ja da su ka gani, ka ja da su a ara maka lokaci ka gani. Ƙololuwar kayi wuta ka ja shekara 50, shekara 50 kaɗai. Mutane su koro shekara 1000 yau da sama da 500 da ayyukan alkhairi. Yau baka isa kai sallah ba hadisansu ba, baka isa kai azumi ba hadisansu ba, ba za ka bi iyayenka ba hadisansu ba, ba za ka yi kasuwanci ka ci halak babu hadisansu ba, kuma ka ce ka zage su ka zauna lafiya? Ai idan ka faɗi haka kamar ka ce Allah bai da alkawari ne, wanda kuma ba zai yiwu ba. Duk mai mutunci wanda ya san kansa baya yadda masoyinsa, to ina ga Allah? Allah ya fi kowa alkawari, Allah ya fi kowa riƙon amana, Allah ya fi kowa cika alkawari da halacci ga wanda ya masa. Wallahi sahabban Annabi ba za su kunyata ba. Ba yadda za a yi wani ya ja da su Allah ya ƙyale shi, wallahi ba zai ba. Da haka duk wata guguwar banza da hayaniya da za ta taso, kawai shi Allah mai haƙuri ne, sai ya ba ɓarawo kwana 90 dama yana sata, ba dan yana son sa ba, amma ka kiyaye rana ɗaya da zai waiwaye ka, sai kai shekara 99 kana iskanci, amma a shekara ɗaya idan Allah ya dirkake ka sai ka biya bashin duk shekara 99 can da kai, duk shekara 99 can da kai, wallahi sai ka biya bashin ta. Yasa ku rinka kallon abubuwa da idan basira. Ba abin da Allah bai nuna ba a duniya na izina. Allah ya kawo labarin annabawa.
Yadda suka faro da yadda suka ƙare. Ya kawo labarin su Fir'auna, su Hamana, su Namaruzu, yadda suka faro da yadda suka ƙare. Kuma ya dunkule ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Duk wannan labaran da muka baku dan ku ɗau izina muka baku. Ga irin Fir'auna nan farkonsa da ƙarshensa, ga irin Hamana nan farkonsa da ƙarshensa, ga irin Ƙaruna nan farkonsa da ƙarshensa, ga kuma irin Musa, Isa, Ibrahim, Nuhu, Adamu, duk ga yadda suka kasance, ga yadda sahabbai suka ceto, ga yadda suka ƙare. Haka ya rage maka ka zaɓi hanyar da za ka bi. In irin ta su Fir'aunan ce, biyo, ba ruwan Allah, ba abin da za ka tauye shi da shi, ba abin da za ka rage shi da shi. Da kai babu kai yana nan a Allahnsa. Daka in kayi mai kyau kanka, in kai mara kyau kanka. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula. Daka Allah subhanahu wata'ala ba za ka yi masa alfarma ba, ba ka da abin da za ka yi masa alfarma. Sahabbai sun yi imani da Allah, suka yadda da abin da ya gaya musu na alƙawarrukan da ya musu, suka ce mun yadda, kuma suka yi aiki tukuru, kuma ya ce na karɓa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir ma baddalu tabdila. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Da haka Allah subhanahu wataala ya fi kowa alƙawari. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tarihi ya tabbatar da mutanen ƙwarai ne a duniya. In banda annabawa ba a taɓa yin kamar su ba, ba a taɓa yin kamar su ba. Annabawa ne kaɗai suke.